To masu kallon mu, yanzu dai tawagar shugaban ƙasa wadda ta zo ƙarƙashin mataimakin shi shugaban ƙasa ta iso wannan wuri, kuma gashi nan suna ta jira har yanzu dai, saboda ba a samu takamaimai wajen da za a yi wannan jana'iza ba saboda cunkoson mota. Ga can kuna iya hango shi, na jawo shi, sun shigo. Sannan nan kuma a nan ne watakila muke zaton gawar take cikin wannan mota. Gashi ana yin baya-baya da ita saboda a samu a daidaita sahu a yi wannan sallah. Wurin da ya cika sosai gaskiya. Ina iya hango tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmed Ma'azu, sannan akwai minista labarai, sannan akwai Nuhu Ribadu wanda yake shine mai ba shugaban shawara a harkokin. Akwai gwamnan Kano yana wajen, na iya hango shi. Sannan akwai gwamnan Niger, shi ma yana wajen. Sannan akwai tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ma yana wannan wajen, wato Abdulaziz Yari mutane. Sannan kuma akwai sauran manyan baki dai ga sunan su wannan wurin. Sannan har shi kansa Abdulaziz shi ma na gashi, wanda yake shi ma yana masu magana da yawon shugaban kasa, shi ma yana wannan wuri. Yanzu dai aka daidaita wani aga ya za a tsaida motar sai a masa wannan sallah. Har shi mataimakin shugaban kasa a Kashi Shatima yana shan gashi tsaye sun jere da mataimakin gwamnan da gwamnan Niger da kuma wato hatta shi Atiku Abubakar shi ma ya zo, na gan shi yana kusa da mataimakin shugaban kasa, shi ma yana wajen. Atiku Abubakar, a tsohon mataimakin shugaban Najeriya, mataimakin shugaban Najeriya, shi ma yana nan. Sannan na iya hangowa tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmed Ma'azu, shi ma yana wurin, kuma kewaye suke da jami'an tsaro. Sannan mutane suna gefe suna lura da menene yake faruwa. Amma dai har yanzu motar da gawar take ciki ga ta can, ana ƙoƙarin a daidaita yanayin yadda za a abun nan ɗinta, dan saboda yawan mutanen ma nan ɗinnan da kuke gani har wato katanga ce ta faɗi saboda mutanen sun yi yawa sosai. To amma ana da samu a daidaita wajen, a samu gawar a daidaita sahu, sai kuma a sallace ta. Da kasancewa da mu domin kawo muku yadda take kasancewa a wannan filin idi da ke nan birnin Bauchi. Shi ma gwamnan jihar Bauchi Muhammad da mataimakinsa Jatau, su kuma suna nan ɓangaren suna ƙoƙarin su daidaita gawar, su ga cewa kuma ya daidaita, kamar ma an fito da gawar shehi kenan. An fito da gawar shehi ga duk alamu, amma ban iya tabbatarwa ba saboda ina bana iya hangowa saboda rana. To an yi kabbara, an yi kabbara, yanzu an shiga sallah kenan. An yi kabbara, an fara sallah kenan. To mu wani fili muna muku yadda wannan waje, sai ku ci gaba da biyo mu sannan hankali a sai za a yi sahu kenan a domin za a shiga, za a yi wannan sallah. Wato mutane ne sun yawa, baka iya fahimtar ma me yake kaiwa yake komowa. Amma dai to an shiga sallar kenan yanzu, an kabbara, an shiga, an fara wannan sallah.
Har yanzu ba a fara ba.
To har yanzu dai ba a fara wannan sabon, ana yin a daina hanya kenan. To ana cewa ta yaya za a yi mataimakin shugaban kasa yana da wancan ɓangaren kuma ya dawo zuwa nan ɓangaren, kamar abin da wahala, amma dai tunda akwai jami'an tsaro a wajen, wataƙila za su iya yadda za a yi su je. To ya ɗago hannu shi mataimakin shugaban kasa cewa ba sai ya zo a wurin da kamar da kuka gani can da jar hula a kan da bakin taro, na kusa da shi kuma a da kuma shi ne a hukumin harkokin na Najeriya yana kusa da shi Tugga, kuma na kusa da shi yana da bulin kaya, wato a mai ba shugaban kasa shawara a tsaro Nuhu Ribadu yana kusa da shi. Sannan kuma daga gefe akwai tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da fararen kaya da farar hula a jikinsa, yana kusa da shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, ya ɗago hannu cewa za su tsaya daga inda suke, in ya so su mutanen da suke can wanda suke kusa da gawar sai su sallace ta. Suna da jira kusan kamar mutane dai ana cewa su daidaita sahu, ana cewa a daidaita sahu, a daidaita, a ci gaba da daidaita sahu. To su ga ana ta gyaggyara wuraren hanyar yadda idan an idan da sallah kuma iya cewa su koma yadda za su fita. To ina ga yanzu dai shi mataimakin shugaban kasa zai shigo wajen kenan, dan yanzu an buɗe masa hanya, gashi nan da tawagarsa su taho. Shi mataimakin shugaban kasa ya biye masa kuma Atiku Abubakar a Tura Adamawa, a wato Wazirin Adamawa shine da sumbata, kuma sai gwamnan Niger yana biye masa a baya. Can kuma a bayan su akwai wato a NSA, wato mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, ga nan tsohon gwamnan jihar Bauchi a Ahmed Ma'azu. To gashi nan dai sun taho yanzu. Wannan motar ta kare, ba za mu iya ganin me yake faruwa ba, amma dai sun wuce can gaba, za su je kusa da gawar domin a yi wannan sallah. To gashi can dai mataimakin shugaban kasa ya samu, kuna iya hango shi ne da jar hula, sai na bayansa kuma Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa, shine yake bin sa a baya, kuma wanda yake bin Atiku shine gwamnan Niger, sai kuma ministan tsaro, wato ministan harkokin waje, wato Yusuf Tuggar yana baya, sai kuma gwamnan Kano yana bayan su, sai kuma mai biye musu shine Nuhu Ribadu, mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, yana bin su a baya, kuma jami'an tsaro su ne musu zagi ta gefe. Ana so su je can kusa da motar can da kuke gani, mota ce wanda gawa take ciki, kuma an ce sarakuna guda biyu cikin rumfarsu su zo don su bi sahun a daidaita, a ɗauki a daidaita sahu, sai a yi masa sallah. Ana cewa mun mun kamar gwamna ne da kansa ma ya karɓi abun magana, yake cewa amma dai babu tabbas gaskiya shine. To gwamnan ne da kansa yake ta nuna mataimakin shugaban kasa shigo shigo domin a gabatar da wannan sallah. Zai jawo sallah ba ne Sheikh Saleh Ibrahim shi ne ya ce wasu cewa gabatar idan ya cika wata ba. Sheikh Saleh ta da sallah.
Fara kabar ko Sharif Saleh ya fara ta sallah. A ana ta daidaita sahu, an shiga. Sharif Saleh shi jan sallar kamar yadda shi marigayi ya da wasiya. To an shiga sai an ji tsit wa shiga sallah din kenan. Kuma Sharif Saleh shi ke jagorantar sallar. A bayan su ma akwai manyan shugabanni, mutum shugaban ƙasa, shi ma akwai Atiku Abubakar yana gefen sa, gwamnan Kano Abba ya sai kuma shi mai maki ƙauren wajen Daular Usmaniya yana gefen shi ne mai masaukin. Akwai kuma Isu ga harkokin waje, shi ma gefe akwai Ruba da shi ma gefen su. Muna addu'ar Allah ya kasa ya shi. Ta waɗanda suke bayan idi masu ma kowa ya dai sahu. Sallar jana'iza ke Sheikh Sharif Saleh yake jagoranta. Inda mota take a tsaye yana, to a nan ne ga nan ke wasu ga hannu inda ke nuna muku nan ne. To yanzu an yadda sallah Allah ya ta ana cewa mutane su dan matsa ya su samu so ga shi nan dai na ga tsaro suna ƙoƙarin buɗe ta yadda za a wato samu wata fito. To Ƙauran Bauchi ne yake cewa kowa ya ne gwamnan jihar Bauchi kenan. Ta cewa ta hannun dama a samu wato ta hannun hagu da samu mota ta juya ta juya to shi a kama hanya. Yanzu a masallacin sa da ke ina bibiyar mu za ku to da bidiyo mu kuma mutane na ta fita, suna ta fita, ana ta buɗa da fita, mutane sun fara juyawa suna ta fita kan ma za ku gani yanzu mutane sun fita sosai don a samu hanya da ta fita.
Yadda yake tahowa domin ya zo ya shiga mota. Motar ta
To ga nan mataimakin shugaban ƙasa ya taho, ga nan ƙaura, wato Ƙauran Bauchi gaba ɗaya ya yi gumi, rigarsa ta jiƙe sharkaf, farar shadda ce, nan da ya zo ma babbar rigar ya cire. Mataimakin shugaban ƙasa, suna zaton wannan mota da take gaban mu ita ce motar da suka zo da ita, amma ba ita bace. Waccan Ita ce motar su. Don haka gashi nan an juya akalar, jami'an tsaron suna buɗe hanya, kuma shi gwamnan Bauchi shine a gaba, sai mataimakin shugaban ƙasa yana bi masa, sai Atiku Abubakar, sai Tugga, sai Nuhu Ribadu. Tunda dai gwamnan shi Kano da Bago suka wuce suka yi gaba saboda yawan mutanen da suka cika wurin. Amma dai gashi nan a yanzu ana ta tafiya, za a daidaita mota a gawar a zuwa wuce da ita, sai kuma a wuce zuwa can babban masallaci kenan, sun ga inda za a binne shi. Yanzu dai ne yanzu fita ana ta fita, babban mutane ne cika wannan wuri. To gashi ne ana ta fita. Zai su tawagar jami'an gwamnatin sun yi gaba, amma dai har yanzu motar ba ta fara tafiya ba. Amma dai a nan motar gawar gata nan, ana ƙoƙarin a samu mutane su fita, sai a ɗan juya a samu a fita, sai kuma yi masallaci. Tana waje su. To har yanzu ne masu kallo, a manyan jami'an gwamnati sun shiga cikin mota, kuma gawar a gata nan dai har yanzu mutane sun yi dafifi sun yaɓe motar, amma dai har yanzu ba a samu damar yadda za a yi a juya motar domin a karkata akalarta ta fita daga masallacin idin zuwa can inda aka haƙa kabarin ba. Ana dai mutane ga su dai suna ta fita a hankali a hankali a hankali, mutane suna ta fita, wasu na tafiya cikin gari, wasu suna nufar a can masallacin inda za a je a shi. An dai kala wannan sallah iza yanzu, kuma mataimakin shugaban kasa ya shiga cikin wannan dogar safa fara, ana jira kuma a samu sukuni sai su ƙara gaba zuwa can inda za a binne shi. Wasu kuma sai sun zo, wasu kuma suke sai sun zo wajen motar da gawa take. Wasu kuma suna ƙoƙarin su fita, amma kuma so suke su je inda motar gawa take. To shine dai inda ake dan samun muskila, amma dai bisa dukkan alamu mutane suna ta fita yanzu, suna ta fita. Kuma wasu daga cikin tangar wannan wuri da ƙarafin da sun kakkarye saboda yanayin mutane sun cika wajen sosai. Amma dai daga bayanan da ke samu ba da shi, amma dai ɗazu na ga wanda an fito da shi magashiyar garan, kamar ma dai ya ji sosai gaskiya, an zuba masa ruwa. Ban san dai kuma me ya faru daga nan ba, amma dai mutane ana fita, ana ci gaba da fita domin zuwa can masallaci inda za a yi jana'izar, wato za a binne shi kenan. Har yanzu dai motar mataimakin shugaban ƙasa da tawagarsa suna nan a tsaye, a samu hanya sarari sai su fita. Wancan mota Shaka Sharif Saleh ita ce take ƙoƙarin ta fita don ya fita daga ciki, amma dai har yanzu ita motar gawar bata motsa ba, tsaye saboda yanayin cunkoso, wasu suna barin wurin, wasu kuma suna zuwa jikin motar. Amma dai ana neman hanya Yadda wato shi Sheikh Sharif Saleh Ibrahim wadda ya sallar za ta wata kamar mota ta saje ba cikin mutane saboda cinkoso ta yi dab da ƙasa haka. To cin motar Sheikh Sharif Saleh ce take mutane suke dandazo zuwa wajenta. Tawagar mataimakin shugaban ƙasa ta fara motsawa, mota ta fara yin gaba, kuma daga nan masallaci suka nufa kamar yadda na sanar da ku, wadda a can ne aka gina kabarin kuma za a binne shi. Yanzu dai ƙarfe 4:47, wato biyar saura kenan. Ba mu san dai zuwa ƙarfe nawa kuma za su isa zuwa can ba, amma tunda akwai jami'an tsaro na san wataƙila za su riƙa buɗe hanya cikin maslaha domin a samu a isa cikin lokaci. Ga dai har yanzu motar ta mataimakin shugaban ƙasa da tawagarsa suna tsaye suna jira su fita, saboda can wajen ma a cike yake sosai, wajen ya cushe sosai. To ana ta buɗe hanya domin manyan sarakuna su fito, kuma a samu hanya da za su wuce domin su tafi zuwa masallaci ko kuma zuwa masaukinsu. To motar tana ƙoƙarin juyawa, motar da take ɗauke da gawar, gashi nan motar tana juyawa, ana cewa mutane su kauce, mutane su kauce, gashi nan ana tana yin baya. Wannan mota ita ce gawar take ciki, ba wannan ta gaba na fara ba, waccan da mutane suke kai. To a ciki take, gashi nan ta yi reverse, kuma jami'an tsaro suna cewa a buɗa a kauce, a kauce don a samu ta yi gaba. A tawagar da shugaban ƙasa ta fita daga cikin harabar masallacin idin, ta fita, wadda kuma watakila daga nan masallacin za su nufa, amma dai bamu da tabbas. To yanzu gashi nan dai motar tana motsawa, gashi nan motar ta juya ta yi gaba, gashi nan mutane sun yi kabbara. Motar da gawar shi Shehi a Ɗahiru Usman Bauchi ke ciki kenan, ta bi bayan motar tawagar mataimakin shugaban ƙasa. Gashi nan mutane suna ta bin bayan motar. Wata mota dai da ke ganin wancan jar hula da kansa, to a cikin To har yanzu dai ita wannan mota ba a samu sukunin wato yadda za ta fita ba, saboda mutane suna ta zuwa jikin motar suna ban kwana, suna ta zuwa jikin motar, duk da yake ana ta cewa mutane su kauce, su kauce, amma wasu suna fita, wasu kuma suna zuwa jikin motar suna kabbara, suna ban kwana, suna alhini da kuma nuna jimami na rasuwar shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ana iya hangowa can gefe wato babbar ita waccan mota ta Da ta take ɗauke da shi mataimakin shugaban Najeriya tana waje, ta fita daga nan cikin harabar, amma dai tana waje har yanzu saboda cunkoson mutane, ana so a samu hanya yadda zai fita. To masu kallon mu, kuna tare ne da sashen Hausa na BBC, inda muke kawo muku yadda take kasancewa a filin Idi, inda aka yi sallar gawar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma wannan mota da take gyarawa dama ita ce ta kawo sarakuna ɗazu, to yanzu kuma tana juyawa ne za ta ɗauke su su ma domin su fita. Amma fa har yanzu wannan gawar bata fa fita daga nan cikin wannan wuri ba, don yanzu ana cewa agogo yana nuna ƙarfe 5 saura minti 9 kenan, amma har yanzu tana tsaye cak. To motar tawagar shugaban ƙasa ga ta can ta fita, suna neman hanya mafi sauƙi wadda za ta iya kai su har zuwa can masallaci ɗin. Ga can dai motar da take ɗauke da gawar tana dab da za ta fita daga wannan filin Idi. Kuma ina iya hangen wata babbar motar wato sojoji a saman ta ɗauke da wata mashingan wadda yake bisa duka alamu su ne za su yi musu rakiya zuwa masallacin, inda a nan ne za a binne shi. Motoci ne manya guda biyu da sojoji guda biyu a kai kowanne, kuma an girke manyan bindigogi, kuma ana ta gaya mutane su kauce su matsa domin a samu a fita da gawar.
Hamid Jaji kenan.
To yanzu dai gawar ta riga ta bar wannan fili, kuma jami'an gwamnati da suka zo Su ma duka sun fice, sun kama hanya zuwa can masallaci ɗin. Su ma wannan mota da kuke gani tana wucewa, sarakuna ne suke ciki, wanda yake haɗa da na Bauchi da na sauran wasu jihohi. Duka sun zo wannan waje, kuma gashi sun hau mota, su ma za su fice. Sauran waɗanda suka rage, waɗanda wato su ma sun zo a ɗaiɗaikun motocinsu ne. To masu kallon mu, a nan za mu tsaya. Idan da hali za mu sake kawo muku a wata gaba.